Assalamu alaikum masu dakon, barkamu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Yau muka ce dama za mu tashi ne a kashi na 101, inda ya ce awo sun gaya maka kenan. Ya fara laluban mukullin mota a aljihunsa yana faɗin mu tafi mu gani. Baba ya ce gara dai mu gaya wa Abba, ka yi masa waya kawai ka ce masa ni na tafi, don in ya san ina nan zai iya tsayar da ni yanzu mutanen shi za su zo daga kasuwa. Don haka Baba ƙarami ne ya kirawo Abban. Bayan ya ɗauka ya ce ya aka yi Baba, ina kuke ne kai da ƙannenka? Abba an ga Momi fa tana gidan Anti Shafa, su Ahmad suna can, ni ma yanzu can zan wuce. Sai da zuciyar shi ta tsallake bugu ɗaya, ya dubi mutanen da ke gefensa sannan ya tuna a inda yake, ya ɗan yi gyaran murya ya ce masha Allah, to ku je ni ma insha Allahu in muka sallami baƙi zan taho, alhamdulillah. Suka ajiye waya, ya dubi Aliko wanda yake kusa da shi yana sauraron ya ji hamdalar da yake yi, ya ce momin su baba ce tana gidan yayarta Shafa da suka zo ɗazu. Ya dube shi da murna ya ce alhamdulillah, dama Baffa ya ce za a ganta, babu rabon su gana. Suka matse ƙwalla suna murmushi. Alikon ya dubi Abba ya ce ba za ka je yanzu ba? Mutanenmu za su zo mana gaisuwa daga kasuwa, gashi ana ta zuwa ma zuwa la'asar, idan aka rabu sai na je, tun da dai yanzu tana gidan Shafan. Nan ya zauna suka ci gaba da karɓan baƙi, ko ma ina ta ɓuya ya san tun da yanzu ta zo to nan gidan Shafan za ta zauna. Yanda yaran suke murna kuma ya nuna masa cewa lafiya take, duk da bai san inda aka ganta ba, amma 'yan uwan nata yake zargi da ɓoye ta. Ko ma dai menene, yau insha Allahu gidan Sarabi za ta kwana. Tana nan zaune Baba Ƙarami da Madu suka shigo, su ma nan gabanta suka zube. Baba Ƙarami ne ya fara magana, Momi ina wuni, lafiya ƙalau, ya haƙurinmu. Bayan ya amsa gaisuwar ta dubi Madu ta ce kai kuma fa da kake ta mazurai haka? Dariya yayi ya ce Momi, Anti Baraka ce ta ɓoye ki ko? Baba Ƙarami ya ce ko gaisuwa sai tambaya. Momi ta yi dariya ta ce ita ce akwai magana ne. Ita ce akwai magana ne? A'a wallahi Momi ta yi min daidai, godiya ma nake so na sake yi mata. Ta jijjiga kai ta ce Allah ya shirye ka kai dai. Nan suka zauna suka yi ta hirarrakinsu. Jimawa kaɗan su Baraka suka fito, aka yi ta hayaniya ana raha. Aka zubo abincin rana duk suka ci suka yi sallar azahar. Haka har yaya Shafa ta zo ta same su aka ci gaba da hira. Sai da aka yi kiran sallar la'asar Momi ta ce ya kamata su koma gidan makokin ko don su yi wa Baba Aliko kara. Nan da nan suka fara shirin tafiya. Auta ya dube ta ya ce Momi ba za mu tafi gida ba? Ta yi dariya ta ce to ai mai gidan cewa ya yi na fita, bai zo ya ce na koma ba. Ya sunkuyar da kai murya ƙasa-ƙasa ya ce haka ne. Ta ce kada ku damu, ai yanzu kun san inda nake. Bari na ba ku lamba ta ma yi waya in an jima. Zara tana ɗaki wajen su Fatahiya, don haka Momi ta ƙwala mata kira ta fito ta ce inna gani, ki kawo min wayata na ba su lambar ko ki gaya musu. Madu ya ce Momi wai ke ce innan? Ta yi dariya ta ce to an gaya maka kowa bature ne irinka? Zara ta ƙaraso kusa da ita ta zauna ta kwantar da kanta a kafaɗar Momi ta ce gaya masa dai inna mu Fulani ne. Kafin Momi ta ce wani abu ya bushe da dariya ya ce shi ya sa Hausar ma kuke yi da Fulatanci. Suka bushe da dariya gaba ɗaya, ita kuma ta ƙara shan kunu. A nan Fatahiyya ta zo wucewa ta dube su ta ce in dai yaya Madu ne kika biye masa yanzu zai manna miki hauka, ki bar shi kawai malejinsa muke yi. Suka sake bushewa da dariya. Baba Ƙarami ya miƙa mata wayar shi yana faɗin rabu da shi kin ji, samun lambar a nan. Ta karɓi wayar ta saka masa lambar ta miƙa masa ta ce inna za ka sa mata ko Momi? Ya karɓa yana murmushi ya ce an gama, ai daga yau ma ta koma inna. Khalifa ya ce ikon Allah, muna zaune an ƙwace mana uwa har an canza mata suna. Momi ta lakace masa hanci ta ce kuma an fi ku matsayi ba? Kafin su amsa ta dubi Baba ta ce kaga wannan surutun ba ƙarewa zai yi ba.
Ku tashi ku koma, kada su tashi ba ku isa ba. Suka yi musu sallama suka shiga mota suka koma gidan makokin. Suna fita Baraka ta miƙe ta ce, mu ma ai sai mu kama hanya kada mu yi dare. Rabi ta miƙe ta fara neman mayafinta. Yaya Shafa ta dube ta ta ce, ban gane ba, wai Jigawan zaki koma? Ta matsa kusa da ita sannan ta ba ta amsa, can zan koma yaya. Ta kalle ta suka haɗa ido, ta sunkuyar da kanta. Shafan ta ce, na zata tun da kin zo shi kenan kuma ba sai mu yi zaman mu a nan ba, zan dawo nan ɗin ma yaya, amma sai an ƙara kwana 2 tukunna mu ga abin da hali zai yi. Suka sake haɗa ido ta ce, kar ki dami yaya, ai kuma yanzu kun san inda nake, ga kuma lambar wayata nan, ko da wanne ko da lokaci za ku iya kira na. Bata ce komai ba, ta dubi Baraka kamar wadda take neman tabbacin abin da Rabin ta faɗa. Ta kaɗa mata kai alamar haka ne, ta matso ta ce, kada ki dami yaya Shafa, Allah ba za mu sake yin komai ba sai mun yi magana da ke. Rabi ta ce, kin ga sai ranar 7 ma zan dawo na yi wa Baba Yalwa gaisuwa. To Allah ya kyauta. To don Allah ki gaya wa yaya Munzali. Suka yi mata sallama ba don taso ba suka kama hanya. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma lokacin an fara watsewa, sannan Abba ya dubi Aliko ya ce, bari na je insha Allah kafin magariba zan dawo. Ya riƙe hannun da ya miƙa mishi su yi musabiha ya ce, babu damuwa, ka isar da gaisuwata. Sai da ya shiga sanar da Baba Yalwa ganin momi da aka yi, sannan ya fito ya kama hanya. Su Sa'ada Sauda su ma sai a nan suka ji labarin da yake duk suna gidan. Da yake yaran sun riga sun dawo, Salim ya ɗauka don ya kai shi. Sai da Salim ya shiga ya yi masa iso, sannan Yaya Shafan ta buɗe falon baƙi ta ce ya shigo. Bayan ya zauna aka kawo masa ruwa, sannan Yaya Shafa ta zauna suka gaisa, ta sake yi masa gaisuwa. Bayan ya amsa ya dube ta ya ce, ba ta kusa ne Rabin? Na ji shiru. Tambayar da ya yi haushi ma ya bata, don haka nan ta gode wa Allah da suka tafin ma. Ta kula kamar har yanzu bai san ya yi laifi ba, don magana yake kamar babu abin da ya faru. Ta ce, au, sun koma Jigawa ita da Baraka. Ya kalle ta da mamaki, ya cire hular da take kansa ya ajiye a gefe ya ce, ikon Allah, wai dama can ta tafi wajen Barakar ko labari? Ta ce, wallahi kuwa mu ma sai yau da suka zo muka san tana can. Ya ɗan yi jim sannan ya dube ta ya ce, to yanzu sun tafi kenan? Eh, ai yanzu ma sun kusa isa Jigawan kam. Ya yi sake ya yi jim sannan ya miƙe yana yi mata sallama. Har ya kusa fita ya dawo ya zauna ya ce, Yaya Shafa ta amsa da mamaki a fuskarta, don Allah idan ma fushi ta yi ki taya ni ba ta haƙuri kafin na je, kuma ina ba ku haƙuri. Matsala irin wannan ba za ta sake samuwa ba insha Allahu. Mu ai dama ba mu yi fushi ba Abban Khalifa, duk lokacin da kuka daidaita mu ba mu da wata damuwa, Allah dai ya kiyaye gaba. Amin insha Allahu za mu daidaita, har Jigawan ma zan je. Suka yi sallama, Salim ya tuƙo suka koma gidan makoki. Haka ya daure cikin yanayi na damuwa sai bayan isha sannan shi da yaran suka ɗauki Sauda da Zulaiha suka koma gida. Sai da ya huta ya gama abin da yake yi sannan ya fito ya shiga falon momi. Baba ƙarami ne da Ahmad a falo, sai Auta da yake zaune a dining table yana homework. Bayan sun yi masa sannu da zuwa suka zauna jimawa kaɗan ya dubi baba ya ce, Baba, kun gano momi lafiya take ko? Lafiya ƙalau take Abba, yanzu muka gama waya da ita, ashe sun koma Jigawan ita da anti Baraka. Haka antinku ta ce min da na je. Eh, ai yanzu muka gama waya da ita ma. Ya zaro wayarsa daga aljihun ya miƙa wa baban ya ce, yauwa saka min lamba a nan ni ma na kirawo ta. Sai da aka saka masa lambar sannan ya yi musu sallama ya fice don ya je ya kwanta. Da yake Sauda sun gaji ita da yaran, tun da suka ci abinci ta sa suka yi bacci sannan ita ma ta kwanta. Don haka shi kaɗai ne a ɗakinsa har 12 dare yana nan ya kasa bacci yana ta tunani ya kirawo ta ne ko ya bari sai da safe. Yana so ya je Jigawan gobe, yana jin kunyar ya tafi ya bar su Aliko a wajen makokin Baffa. Ko ɗaya ma bai taɓa zaton Rabin za ta iya sake tafiya ba tare da ta tsaya sun haɗu ba. Allah ya sa dai ba Baraka ce take zuge masa Rabin ba.
Zai ga yadda za a yi, don kuwa babu wanda ya isa ya raba shi da Rabi. Da yake bacci ɓarawo ne, haka ya kwashe shi ba tare da ya shirya ba. To masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan. Insha Allahu za mu ɗora a nan gaba a cikin wannan littafi na A Dalilin Tuwo, wanda muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, za a iya danna mana ƙararrawa duk lokacin da